Masha Allah. Yau zan fito zan yi magana ne akan yaron nan da ake cewa Kabir Tupac, wanda ya fito yana yin bidiyo yana cewa sai ya yi trending, sai ya yi trending. To, abin da muke nema ya samu. Yaro ya yi bidiyo, ya fito ya fitar da talent ɗinsa, kuma Allah ya taimake shi ya yi trending yacce yake so, ya samu followers. Alhamdulillah. To, abin da yake damun mutanenmu shine masu ƙoƙarin dakatar da mutum idan ya suka ga yana ci gaba. Idan su a wajensu wani abin hauka ne, to so suke su kuma kowa ma ya zama cewa wannan abin a wajensa hauka ne. Yaron nan ya fito yana abin shi, ku nuna cewa hauka yake yi, to mai ruwanku, ku bar shi ya yi abin da ya dace. Yanzu gashi Allah ya bashi ɗaukaka, ƙoƙari za mu yi mu ga wannan ɗaukakar tashi ta ci gaba, ta ci gaba, ta tafi inda ma ba a tunani. Ya zagaye duniya, ya tafi inda ba ma a tunani. To shine mu za mu cika cewa muna son shi, ba wai mu dinga dakatar da shi ba, ba ci muke bashi ba, ba sha muke bashi ba, ba wanda zai shiga wai dan ya ga me zai yi wanda zai bashi wani ci gaba, ba wanda ya damu da cinsa ko shansa. Ya fito da content ɗinsa wanda zai taimake shi a rayuwa. In dai ya tsaya ya nutsu, ya gyara content ɗinsa, ya daina magana da Hausa na ɗaya kenan, ko kuma ya daina magana ga baki ɗaya, sannan ya sai ya zai dinga wannan interacting ɗin mutane ta hanyar live, yin fitowa bidiyo yana yin live, ba tare yana ba mutane dariya, ba tare da yana yin shiru ko wani wannan ba. Wannan zai ƙara mai mutane wanda ba ma sa jin yaren shi za su fito su dinga mai gift, sannan suna ƙara following ɗin shi, suna ƙara assasa trending ɗin da yake so, yana ƙara zama wannan widely a duniya. Yanzu ku duba wannan abin da gayan nan ya mugun burge ni. Duk cikin wanda suke magana trending trending da masu zuwa suna mammakale mai a jiki, duk babu wanda abin da ya yi. Wannan gayan da ake cewa Na Zakiya, Na Zakiya ya yi abin da ya shafa kan kowa. Duk wani wanda yake cewa yake mammakale wannan yaron, wani duk yawancin saboda su ma su ga bidiyon su sun samu ɗaukaka ne, sun samu likers, sun samu followers. Amma Na Zakiya ya fito, ya fito wace iriyar fitowa, sai ya je samu shi mai gidansa, ya je ya samu Na Zakiya, sai ya je ya samu mai gidansa, sai ya mai bayani cewa akwai wani yaro nan Kebi yana yin bidiyo yana cewa yana so ya trending, kuma ya yi trending, ya za a yi shi ma a jawo shi, abin da nake samu shi ma ya samu. Kuma alhamdulillah mai gidansa ya karɓa, ya ji daɗin shi kansa wannan magana, ganin cewa ga wani yana so ya taimaki ɗan uwan shi. Yanzu magana da ake muku, mai gidan shi ya ce masa bayan sallah Saudiyan da za su tafi tare da Na Zakiya za su tafi da yaron. Kun ga me ake so? Ya ce talla yanzu tare za su dinga yin talla. Kun ga ɗaukaka ta zo, alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu abin da muke so Na Zakiya ya gane, tunda shi content ne wanda ya zama cewa sanannen content creator ne, ba wai ga mutanen Hausa kawai ba, duk wani a duniya ya san Na Zakiya, musamman Larabawa suna jin daɗin bidiyon Na Zakiya. To kamata ya dinga nuna mai wasu sababbin hanyoyin nishaɗantarwa, sannan sun je Saudiya ya dinga nuna mai wasu abubuwa da ya dinga yi wanda zai dinga ƙayatar da mutane ko da a can ne. Saboda mun san da cewa Saudiya ba su bashi ya dinga watsa ƙura a wannan ba. To in ba za su bashi ya shafa baki ba, lallai su bashi ba, amma za su iya bashi ya shafa baki a jikinsa, amma ba su bashi ya dinga watsa ƙura ba. To ya dinga nuna mai wata hanyoyi da zai dinga nishaɗantar da mutane, ya sa mai ƙarfin gwiwa da energy na cewa yana da wasu mutane da yake zai iya faɗan su ji daɗin abin da yake zai iya sarrafawa. Wallahi na ji daɗi. Haka ake son Bahaushe ya kasance, haka ake son mutane su kasance. Ba wai kai baka taimaki mutum ba, mutum kuma ci gaba ya zo mai, kana ƙoƙarin cewa kai dole sai ka ga wannan ci gaban ya zama cewa bai da shi. Wannan ba shine hanyar ba mutum ci gaba. Hanyar ba mutum ci gaba, ka ƙarfafa mai gwiwa. Idan abin da kake ganin ba ka so ne yake yi, to ka kawo mai abin da ya fi wanda yake yi, sai ka ce ga wanda zai yi. Ba wai ka zo kana kuce shi kana cewa zai rashin lafiya. Ka ci gaba da abin da kake ke, ba wata rashin lafiya. Kariya dai ka sani ina ne cutar za ta shige ka, har asma ce ake jin tsoro. Ka toshe hancinka, ka rufe bakinka. In ana watsa ma kura, kar kai numfashi. In ana watsa ma kura, kar kai numfashi. Wannan shi ne. Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ja gaban masu shirin wanda suka Na Zakiya da masu gidan shi. Ina muku fatan alkhairi, ina fatan Allah ya ɗaukaka hukuma. Mun gode.